A yanzu haka dai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sake fusata, inda ya baiwa Aminu Ado Bayero umarnin gaggawa na cewa ya gaggauta ficewa daga fadar sarki da ke Nasarawa. Gwamnatin Kano ta baiwa Aminu Ado Bayero sabon umarni kan zamansa a fadar Nasarawa. Gwamnatin ta nuna takaicinta kan yadda Aminin ke ci gaba da zama a fadar duk da an ce ya fita. Wannan sabon umarnin da aka ba sarkin Kano na 15 alama ce dai ta cewar lokacin aikin rusau a fadar sa ta yi. Tuna dai al'umma suka shiga bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan batu na umarnin gaggawa da gwamnan ya ba da, wanda ya fusata ya ce ya gaggauta ficewa daga fadar Nasarawa. To sai dai a yau wata babbar kotu wadda aka shigar da ƙara kotun ɗaukaka ƙarar matakin shari'a ta tsige sarkin Aminu yayin da ake ci gaba da rigima kan kujerar sarautar Kano. Kotun ta ɗage zaman ƙarar da gwamnatin Kano ta kai kan tsige Aminu Ado Bayero. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ɗage ƙarar da aka nemi a hana Aminu Ado da sarakuna biyu huɗu ayyana kansu a matsayin sarakuna, inda kotun ta ɗage sauraren shari'ar zuwa ranar 2 ga watan Yuli. Wannan dai yana zuwa ne bayan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya rusa masarautu biyar kuma ya dawo da Muhammadu Sanusi. Ahmad Yusuf wanda ya bayyana wannan rahoto ya ce babbar kotun jihar Kano ta ɗage zaman sauraren shari'ar da ke gabanta kan rushe masarautu biyar da tsohon gwamnan jihar Kano ya ƙirƙiro. A ƙarar an roƙi babban kotun jihar ya haramta wa Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna huɗu ayyana kansu a matsayin halastattun sarakuna a jihar Kano. Kamar yadda jaridar Punch ta kawo rahoto a yau Litinin 24 ga watan Yuni, kotun ta ɗauki matakin ɗage zaman shari'ar zuwa ranar 2 ga watan Yulin shekarar 2024. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf ce ta shigar da ƙarar domin hana Aminu Ado Bayero na nuna kansa a matsayin sarkin Kano. Tun da farko dai gwamnatin Kano ta yi bayanin cewa tsohon gwamna Abdullahi Ganduje ya naɗa Aminu Ado a matsayin sarkin ƙananan hukumomi takwas na cikin birnin Kano. A cewar ta, naɗin Aminu Ado bai shafi duka ƙananan hukumomin Kano guda 44 ba, illa dai cikin birni ne kaɗai a ƙarƙashinsa. Idan ba ku manta ba, gwamna Abba Kabir Yusuf ya tuɓe Aminu Ado Bayero da sarakuna huɗu daga matsayin sarakuna bayan da ya sa hannu a dokar masarautu ta shekarar 2024. Duk da haka, sarki na 15 ya ƙi barin ƙaramar fadar sarki da ke Nasarawa kuma ya ƙalubalanci matakin gwamna Abba a gaban kuliya. Sai dai 'yan sanda sun ɗauki mataki a Kano, inda suka ce sun hana a fitar da Aminu Ado daga cikin wannan masarauta har sai kotu ta gama yanke hukunci akan wannan shari'a. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da jihar mu Kano lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.